Da na duba farashin Pi yau, ya tuna min da Ethereum a 2015 da Bitcoin a 2010. Jama'a, assalamu alaikum. A yau da na tsaya na duba farashin Pi Network, wanda yake a kusan $0.38, kimanin naira 580, sai labarin Ethereum a shekarar 2015 da kuma Bitcoin a shekarar 2010 suka dawo raina. Ga ɗan tarihin Ethereum kaɗan mu ɗanɗana. An ƙaddamar da shi a ranar 30 ga watan Julai a shekarar 2015. Farashin farko da aka rubuta wa Ethereum shine $2.92, kimanin naira 4,500. Daga baya a Oktoba 2015 ya faɗi ƙasa zuwa $0.45, naira 680, daga naira 4,500 zuwa naira 680. Amma zuwa ƙarshen shekara ya dawo 0.93, naira 1,400. Sai kuma a March 2016 ya zarce dala 10, wato kimanin naira 15,500 kenan. Sannan cikin watanni kaɗan ya wuce $18, wato naira 27,000 kenan. A yanzu kuma Ethereum yana farashi sama da naira 4,400 a dala, wato kimanin naira miliyan 6,800 kenan a kuɗinmu na Najeriya. Ku tuna, Ethereum bai fara da ƙarfi ba, amma ya tashi saboda mutane sun yarda da farashin blockchain, sannan kuma da fasaharsa da manufarsa. Haka zalika, mu koma kan Bitcoin. Ga ɗan tarihin Bitcoin kaɗan. An ƙirƙire shi ne a 2009. Wani wanda ba a san waye shi ba mai suna Satoshi Nakamoto ya ƙirƙire shi. A 2010 aka fara cinikinsa da farashi ƙasa ƙwarai sosai, kusan 0.003 kacal, kimanin naira 4.5, wato wanda ko naira 5 Bitcoin ɗaya bai kai ba a wannan lokaci. Transaction na farko da aka fara da Bitcoin shine inda Laszlo Hanyecz a lokacin ya siya pizza guda biyu da Bitcoin wajen 10,000 a ranar 22 ga watan Mai 2010 kenan. A hankali mutane suka fara ganin amfanin Bitcoin, sannan suka fara rungumar fasahar blockchain. Yanzu kuwa Bitcoin ya kai darajar $117,000, wato kimanin naira miliyan 179 kenan a kuɗin Najeriya. Shi ma ku tuna, bai fara da ƙarfi ba, amma ya zama uba ga dukkan cryptocurrencies a duniya. Yanzu Bitcoin shine na ɗaya, Ethereum kuma shine na biyu a duniyar crypto a yanzu. Yanzu idan muka dawo ga Pi Network, abin da nake gani shine tafiya ɗaya ce mai kama da su. Har yanzu Pi yana matakin farko, akwai sauka da tashi, akwai shakku da ƙorafi, amma akwai manyan abubuwa guda uku da za su iya bashi ɗaukaka. Na farko shine vision, wato manufarsu, abin da core team ke son cimmawa a nan gaba. Na biyu shine community, wato al'umma, yawan pioneers da ke tallafawa Pi a kimanin ƙasashe 170 da wani abu. Real world use cases, wato amfani a rayuwa, inda Pi zai zama abin amfani a zahiri kuma yana da utility mai kyau. Idan muka tuna da yadda Ethereum ya sauka daga $2.92 zuwa 0.45 kafin ya yi tashin hankali, da yadda Bitcoin ya fara da 0.003, wato naira 4, kafin ya kai dubban daloli, me zai hana Pi ma ya yi irin wannan tafiya? Pi ba kawai coin ba ne, motsi ne, tafiya ce, tarihi ne da ake rubutawa a idanmu. Kamar yacce muka tabbatar da wa'ancan a baya, haka shi ma Pi zai tashi. Daga fitowarsa zuwa yanzu ya taka mataki na 37 a duniyar crypto. Me zai hana shi zuwa top 10? Kada mu bari lokaci ya wuce mu, mu zo daga baya muna da na sani, muna cewa da mun san Pi haka zai tashi, da tuni mun yi nasara tun farko, kamar yadda ake damuwa akan Bitcoin a baya. Dan uwa, idan dai ka san cewa kana da ra'ayi mai kauri akan Pi, ka sa mana a comment section me kake tunanin Pi zai faru, domin wasu su amfana. Na gode, naku Dr. Zaki, mu haɗu a bidiyo na gaba.